بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, a wannan darasi da muke gabatar da wasu daga cikin ba'arin ma'anonin Alƙur'ani, ba zan ce duka ba, a cikin wannan wata mai alhurma. Buƙata cikin haka dai shine mu nemi albarka Alƙur'ani, sannan mu cika lokacinmu da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dukkan al'ummar musulmi ba mu da wata madogara wanda ba wannan ba. Alhamdulillahi, ya wannan sura da muke ciki, Suratul Fatiha ko Suratul Fatihatul Kitabi, wanda jiya mun ɗan yi tsokaci akan bayanai akan ita wannan sura ɗin da wasu ba'arin sunaye a sunayen ita sura ɗin da kuma abin da ta kunsa na daga fannonin nan da ke cikin Alkur'ani guda tara gabaki ɗaya, shi yasa ta zama Ummul Qur'ani, da abin da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala guda biyar da ke cikin ta suke ishara gare shi zuwa ga rukunan musulunci guda biyar wanda aka gina musulunci a kai, kamar an gina musulunci akan Fatiha kenan. Shi ya sanya sallah da ta zama ƙa'ida a musulunci dole da ita ce ake rabewa tsakanin musulmi da kafiri, kamar da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, al'ahadul lazi bainana wa bainahum as-salah, faman taraka faqad kafara. To ita kuma sallan ba za ta yi ba sai da Fatiha. Kenan an gina musulunci gabaki ɗaya akan sallah, ita kuma sallah an gina ta akan Fatiha. Ashe zaka ga musulunci dukan shi akan Fatiha aka gina shi. Kamar yadda Alƙur'anin gabaki ɗaya ya tare fannoni ne guda tara, duk fannonin nan guda tara an saka su a Fatiha. Kenan Ƙur'anin ya tare a Fatiha, ta tare Ƙur'anin gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara a cikin Suratul Fatiha ko Suratul Fatihatul Kitabi da cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Malamai suna cewa ana kaddara farkon faɗarta a ce ƙulu alhamdulillah, ma'ana ya ku bayan Allah, ku ce alhamdulillahi, wato ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko kuma a'a, idan ba kaddara ƙulu ba, to a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gode ma kanshi da kanshi. A bayi ba za su iya gode ma Allah cikakkiyar godiya wadda ta cancanta da baiwar da Allah ya yi musu ba, da ni'imar da Allah ya musu. Shi ya sanya akwai wani hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam da yake wa Allah godiya sai ce alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu.
Ala godiya ta tabbata ga Allah, godiyar da za ta iya cika sa ni'imomin Allah. Allah shi kaɗai ya san ni'imomin shi da yawa bayi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kuka tara ni'imomin Allah kace za ku kidaya su, ba za ku iya ganewa ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce to mun gode wa Allah irin godiyar da za ta cika she ni'imomin, shi ya san yawan su, shi ya san adadin su, shi ya san adadin su. Sannan za ta yi daidai da kuma ƙarin da yau bayi alƙawari na wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To kuma sai mukafa'an a ƙarin da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi mana bayan mun gode masa. Alhamdulillahi, wato kalmar nan ta alhamdu, godiya, an sa alifun da lamun dan ta yi istigraqin jami'il hamdi gabaki ɗaya, dukkan asnaf na godiya gabaki ɗaya duka. To Allah tabaraka wa ta'ala ya gode wa kanshi da kanshi. Malamai suka ce kamar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa cikin tafsirin shi, yace idan ka bibiyi godiya zaka iske kashi huɗu ce gabaki ɗaya. Zaka iske ko dai godiyar Allah ga zatin shi, godiyar da Allah ya wa kanshi da kanshi shine hamdullahi li zatihi, godiyar da Allah ya wa kanshi da kanshi, ko kuma hamdullahi li ibadihi, godiyar da Allah yawa bayin shi, dan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shi mai godiya ne bayin shi dan sun aikata alkhairi. To nau'in godiya na biyu sai ce ko kuma hamdul abdi li rabbihi, godiyar da bawa zai wa ubangijin shi, ko kuma hamdul abdi li abdi li akhihi, ko kuma godiyar da bawa zai wa dan uwan shi bawa. So in ka bibi godiya dukkan su ba ta wuce wannan guda hudun. Shehu ya ce to idan ka ce alhamdulillahi ka haɗe dukkan waɗannan jinso nau'o'in godiya ga baki ɗaya, ka ce babu wanda ya cancanta a godewa godiyar da cancanta kamar godiyar Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ka ce dukkan nau'o'in godiyar nan ka haɗa kawo ba Allah tabaraka wa ta'ala. Godiyar Allah ga zatin shi dama wannan nashi ne. Godiyar da kai wa Allah kai bawa zuwa ga Allah ne. Godiyar da Allah ya yi maka ka sake maida wa Allah tabaraka wa ta'ala, dan shi ne ya gode maka, amma abin da ya gode maka dan shi ne ya baka iko abin, ashe godiyar ta sake komawa Allah. Godiyar da zaka wa bawa, duk banda zaka wa wani bawa dan uwanka godiya dan wani ihsani ne, to wannan ihsani in ka bi shi zaka iske Allah ne ya hore gaban wannan bawan ya yi maka wannan ihsani, ashe in ka gode masa kamar ka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka dukkan nau'in godiya ga baki ɗaya Allah kawai ake wa. Ko ka sani ko baka sani ba, babu wani abu da zaka godewa wanda ba Allah tabaraka wa ta'ala ba, wanda hakikan godiyan ba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala take komawa ba. Kalmar alhamdu ta fi ashukuru, saboda alhamdu wato godiya ce wadda bata rigayi wani ihsani ko kyautatawa ba, amma ashukuru godiya ce na in an maka ihsani ko an kyautata maka sai ka yi godiya. To godiyar da kai wadda ta biyo bayan ihsani da kyautata ita ce shukuru, amma godiyar da kai ibtida'an ita ce hamdu. Shi yasa ya zo a nan da ma'anan hamdu a nan, amma a can inda Allah ce wala in shakartum, wato idan na muku ni'ima kuka gode, wato godiya wadda ta bi bayan ni'ima. Shi yasa a can Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wala in shakartum, yasa kalmar ashkuru. A nan kuma ibtida'an sai ya faɗi kalmar alhamdu. To so da kalmar alhamdu ita ce jami'a, ita ce tafi gamewa fiye da a ce ashkuru. So da haka Allah tabaraka wa ta'ala ce alhamdu, godiya, dukkan nau'in godiya ta tabbata lillahi ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine rabbil alamin. Ar-rabbu shine ubangiji. Idan aka yi itilaƙin wannan sunan ar-rabbu, to ba a itilaƙin shi ga kowa sai ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ana iya faɗa ma wani Allah sunan ar-rabbu, amma da taƙayidi, dole sai an yi ƙaidin shi da wani abu. A ce rabbul dari ko rabbul kitabi ko rabbul manzili ko rabbu fulanin, duk ana iya yi. In an yi ƙaidi to ana iya sanya ta ga wani Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana sai ya zama kamar an ce rabbud dari shine wai mai gida kenan, mai gida. Rabbus sayyarati mai wannan mota, ko ana nuna mulkin abin nan da aka yi ƙaidin shi da sunan rabbu ɗin. Amma ar-rabbu mutlaqan ba a faɗa ba kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Ar-rabbu shine wanda yake tarbiyyantar, kamar daga ainihin at-tarbiyyatu ne. So sai zama ar-rabbu wato mai jibantar lamurra da kula da tarbiyyan bawa Idan aka yi maganan bawa, in kuma misali rabbul manzili, mai kula da gidan shi, rabbus sayyara, mai kula da wanda, wato duk wanda wani nauyin wannan abun yake kanka. To Allah tabaraka ta'ala shi rabbu ne na al'alamin, alam gabaki ɗaya. Menene alam? Abin da ke alam, malamai sun yi maganganu da yawa, amma mafi rinjaye, mafi bayyana, mafi hujja, ƙarfin hujja shine kullu ma wallahi tabaraka ta'ala fa huwa alamun. Duk abin da ba Allah ba to alam ne. Me yasa aka ce masa alam? Asalin sunan daga alamun ne ko daga alamatun? Ma'ana duk wani abu da ba Allah ba, to wannan abin alama ne na gane samuwar Allah. Shi yasa dukkan halittu sai ake ce musu alam, alam, wato alamuna, wato alam kenan. Amma a sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma ya faɗi a cewa idan an ce alamina a nan ana nufin mutum da aljan kawai. Aka ce menene dalilin ka? Sai ce ai Alqur'ani ya faɗa, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu ne liyakuna lil alamina nadhiran, liyakuna lil alamina nadhiran, dan ya zama mai gargaɗi wa alam. Sai ce to shi ko Annabi Muhammadu yana gargaɗi ne kadai ga mutum da aljani, dan su kadai ne suke iya saba wa Allah. Shi ko wanda yake saba wa Allah shi kadai yake magargadi, shi yake wa inzari. Saboda haka liyakuna lil alamin nadhira, in ji Abdullahi bin Abbas, sai cewa al'alamuna su ne mutane da aljannu kadai, banda sauran halittu. Yace ba za a ce wa dabbobi al'alamun ba, saboda ba mukallafuna ba ne ba, ba dora musu wani nauyi ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ku Annabi Muhammadu dan ya zama a nazir ga alam. To amma wasu malamai suka ce a'a, wannan wajen haƙiƙa mutum da aljan ma alamuna ne, kowannen su alam ne, amma fa ba su kaɗai ba. Amma wajen yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara, za a ɗauka wancan ma'anar wajen gargaɗi su kaɗai zawa. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata aya tana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ko? To tun da ya zama rahmatun lil alamina, anan ba za a yi kaidin rahamar manzo Allah ga mutum da aljan kadai ba, kamar yadda muka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dukkan abin da ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Duk abin da Allah ya halitta, Annabi Muhammad rahama ne ga wannan abin. Saboda haka al'alamun anan ma'anan shi dukkan wani Allah, kullu ma siwa Allah tabaraka wa ta'ala fa huwa alamun. Akwai maganganu da yawa da malamai suka yi, wasu sun ce al'alamuna mutane, aljannu, mala'iku da shaidanu. Wasu sun ce al'alamun mutane duka, halitta duka ga baki ɗaya, kamar yadda Sayyidina Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da alam kusan 80,000 ko 40,000. Yace dukka waɗannan alam ɗin kowanne alam ne mai zaman kanshi. Ce wannan duniyar da muke ciki alam ɗaya ne daga cikin waɗannan alam, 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 alam ɗin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta. Da maganganu da yawa dai. Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wato dukkan abin da ba Allah ba, kasancewar shi alama ne na gane akwai Allah, na gane samuwar Allah, shi ya sanya ake kiransu da alamun, ai al'alamatu ala ma'rifatillah, al'alamatu dalla ala wujudillah tabaraka wa ta'ala. Shi ya sanya wani daga cikin, ina zata Imam Ahmad bin Hanbal ne, na manta mai baitin nan, amma dai cikin waɗancan magabatan ne, yana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Allah tabaraka wa ta'ala lahu ayatun, yana da wata alama da ya safi kulli shay'in, akan kowane abu da ya halitta, kowane abu, wannan abun ka riske shi ko baka riske shi ba, ka san shi ko baka san shi ba, ka gan shi ko baka gan shi ba, in dai Allah ne halicce shi, to ya aje wata alama a cikin halittar wannan halittar shi kawai alama ce ta dullu mai nuni ala annahu wahidun, cewa shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine Allahu, wanda ya gode ma kanshi da kanshi, shine a rabbil alamin, kuma shine arrahmani, shine arrahimi. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai rahama. Mun riga mun yi maganar rahama ɗin nan da ma'ananta da bayanai da malamai suka yi akan rahama ɗin nan a cikin fasar bismillahir rahmanir rahim, wato arrahman mai yin baiwa da manya-manyan kyautayi, wanda wannan kyautayin nasu na nashi tabaraka wa ta'ala a tajallin shi na sunan shi na arrahman, Babu ƙaidi tsakanin musulmi da kafiri, tsakanin mutum da aljan, kowa yana samu. Kuma a wannan tajallin nashi ne na Ar-Rahman, so da yawa kawai shi Allah tabaraka ta'ala tun da yake Ar-Rahman, to babu wani abu da zai wa dan adam wanda ba rahama ba ne, babu. Shi yasa arifai waɗanda suka san Allah tabaraka ta'ala, suka san shi da sunan shi na Ar-Rahman, duk abin da ya same su, ko da a zahirin abin ba mai kyau ba ne, to sai su maida shi rahama. Shi yasa ma Maulana Mushi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a cikin Ruhul Adabi, yana cewa law ya'lamul insanu man rahmanu yalqa shurura dahikan insanu. Da al-insanu, irin mutum, ya alamu, ya san man rahman, da Allah ya ce wa kanshi ar-rahman, menene wannan sunan na ar-rahman ya ɗauka, wani irin tajalli ne Allah yake yi da sunan shi na ar-rahman? Sai ce da ya san haƙiƙar mai wannan sunan na ar-rahman, da yanda ya sufanci da wannan siffa ta rahama, yalqa shurura dahikan, da duk wani abu da a duniya mutum yake ɗauka wannan abu sunan shi sharri, to da ɗan adam zai gamu da, zai fuskanci kowane irin sharri yana mai dariya. Dan me? Saboda wannan abun a wurinka ne sharri, amma lallai shi ne rahama da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin ka da ita. Wannan abun ko da sharri ne a zahiri, to amma rahama ne. Inda dai ka san ma'anan ar-rahman, to da kowane abu zaka maida shi in ya same ka, zaka maida shi a rahama. Akwai wani labari da nake ji, ban inganta shi ba dan ban same shi da isnadi mai kyau ba. Ana ba da labari, amma na nakan neman jin shi a bakin yan uwa, cewa lokacin da Dr. Hadi dan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu ya samu accident din hadarin mota wani lokaci wanda ya samu karaya a jikin shi, an ce lokacin da Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tahir Bauchi radiyallahu anhu ya zo ya gan shi, abin da ya ce masa, ya ce, "Hadi, ka gode wa Allah, da Allah ya so sai ya jarabce ka da abin da ya fi haka, amma da ya takaita abin haka, ka gode wa Allah, rahama ce." So in ya inganta wannan maganar Shehu ya faɗa ma Dr. Hadi, Allah jaddada masa rahama, to haka ne, ko da bai faɗa ba, su haka suke fuskantar dukkan wani abu na barazana wanda a zahiri mu a wurinmu muna cewa a sharri ne, amma su ce a wurinsu alkhairi ne. Shi ya sanya shi radiyallahu anhu, shi Ibrahim a cikin diwani yake faɗa a wani wuri, yake cewa wa azkuru baitan qila qabli fa innahu maqali wa hali halata ad-dhiqi wad-danki idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yusirru wa ma yubki. Shi ce akwai wani baiti da wani kafin in zo ya faɗa, sai ma baitin ya muni, saboda shi ma ni ma yadda yake faɗan nan, ni ma haka ne hali na, makali wa hali shine zance na, kuma shine hali na, kaman ya harshe na ne ya faɗa. A nan dai mun yi muwafaka. So da haka shi ce zan kawo baitin kuji a yanda mai baitin ya faɗe shi, ba zan canza komai ba, amma ina nufin yanda yake nufin ni ma haka nake nufi. Shine ce iza kanat, kaji wani adalci ne Shehu radiyallahu anhu, baitin wani ne zai kawo, amma sai da ya faɗa ce ba baiti na ba ne. To haka Shehu radiyallahu anhu yake, ko a cikin Ruhul Adabi sai da yayi irin wannan da zai kawo baitin da ba nashi ba. Dama a Ruhul Adabi baiti biyu ne kawai wanda ba nashi ba, daga wanda yake cewa walibani 21 sana maziratun makbulatun mustahsana. Kafin ya faɗa sai da ya ce to zan faɗi wani baiti wa munshidan qaula fatal andabi walibani 21 sana. Ba baitin shi ba ne wannan. Shi yasa da yawa masu fassara Ruhul Adabi ma yakan ruɗe su, suke ce Shehu ya yi Ruhul Adabi yana da shekara 21, kuma ba bai inganta ba. Shehu ya yi Ruhul Adabi ne yana da shekara 24 ko kuma 22, ya danganta da bambancin ruwayan da aka samu, abin da ya faɗa akan kanshi lokacin haihuwan shi radiyallahu anhu da abin da almajirin shi Aliyu Sisi ya faɗa radiyallahu anhu. To in ka diba ruwayan da Shehu ya faɗa yana da shekara 24 ne, a ruwayan Aliyu Sisi yana da shekara 22 ne, amma ba 21 ba, baitin ba nashi ba ne. Sannan a baiti ta can kusa da ƙarshe wanda yake cewa falaisa yuksibu sawadul jismi baladatal fata wasu alfahami, sai da ya faɗa ya ce zan faɗi baitin yake cewa ko ya ce zan faɗi baitin wani, sai da ya faɗi sunan shi, shine Khadimu Taha Maliki Ahmadu, ko ya ce zan faɗi baitin wani bawan Allah, masoyin manzo Allah, hadimin Annabi Muhammadu, shine Shehu Ahmadu Bamba. To anan ma da zai kawo baitin sai da ya faɗa ce ba baiti na ba ne, wa azkuru baitan qila qabli. A wani wuri ma sai da ya faɗa ke cewa wa unshidu ma qala al mutayyamu Inna wa unshidu ma qala al-mutayyimu, ko innani, wanda yake da ya kawo baitin Imrul Qais wanda yake cewa asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu atiru, sai da ya faɗa ce ba baiti na ba ne ba, ya ce wa unshidu ma qala al-mutayyimu, zan faɗi wani baiti wanda wani mai bege ya faɗa shi, ko da yake mata ya yaba, ya ce ni kuma zan ɗauko shi in yabi Annabi Muhammadu da shi. So wannan dai shine Ar-Rahman. Haka arifai suke fuskantar dukkan tajalliyat na wannan duniyar, mai daɗi da marar daɗi, sai su kalli sunan Ar-Rahmanu, sai su anshe shi, suna dariya, suna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan shine sunan Ar-Rahman. Duk wanda ya san hakikar wannan sunan, yayi itikadin wannan rahamar ta Allah tabaraka wa ta'ala a cikin zuciyar shi, to zaka iske ba shi da wani damuwa a cikin zuciyar shi ga dukkan abin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi. Ya san babu abin da Allah zai wanda zai cutar da shi, duk abin da Allah yayi alkhairi ne a gare shi, sai ya zama ya yarda da kaddarar Allah tabaraka wa ta'ala. To ba za ka kai matsayin kayi imani da kaddara ba, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sai in ka kalli sunan Allah da Ar-Rahman. Sai in ka kalli sunan Allah da Ar-Rahman ka gane ko kuma ka itikadi da zurfin wannan rahmar, to wannan zai taimake ka cikin al-imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Wannan shine dai Ar-Rahman a gurguje. Sai Ar-Rahim, Allah tabaraka ta'ala ya sifanta kanshi da suna Ar-Rahim, wanda ita kuma wannan rahama shi ma sufa ne na rahama, amma keɓantacciya ce, tana da kaidi, ita kuma muminai kaɗai za ta shafa, kafiri ba ya da hazzi a ciki. To wannan Allah tabaraka ta'ala ya adana mana muminai, alhamdulillah, sai ranar da muka je lahira Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu amfana da wannan sifa ta Ar-Rahim, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ar-Rahman Rahim, Maliki yawmiddin. Allah tabaraka wa ta'ala shine maliki ko shine maliki, duk ɗaya ne ana karantawa, kuma kowanne ƙira'a ce sahihiya. A maliki yawmiddini ko kuma maliki yawmiddini. A malamai sun yi saɓani ko sun tattauna akan wannan, shin a ce maliki yawmiddini ya fi kaiwa mubalaga ko kuma a ce maliki yawmiddini ya fi kaiwa mubalaga? Dukkan su sun tattauna wannan. Akwai waɗanda suka ce maliki ya fi kaiwa mubalaga saboda kowane mutum maliku ne, amma ba kowane maliku ne, wato kowane maliku maliku ne, amma ba kowane maliku ba ne ke kuma maliku. Dan an ce maliku wanda ya mallaki wani abu, amma an ce maliku wanda ya mallaki wani abu, amma an ce maliku shine sarki, basarake. So idan ni maliku ne, na mallaki gidana misali, wannan ma ya mallaki gidan shi, wancan ya mallaki gidan shi, to dukkanmu maliku, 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 amma duk muna ƙarƙashin maliku, muna ƙarƙashin wani sarki babba. So da haka sai suka ce, so da haka maliki yawmiddin ya fi kaiwa mubalaga. Sai suka ce a'a, ai tasrifi ake nuni. So in tunda tasrifi ake nuni, to maliki ya fi maliku, saboda shi maliku mulkin ne kawai, ba shi yake sarrafa abubuwan ba. To wanda yake da tasrifin abu mubasharatan shine maliku, ba maliku ba. So da haka maliki yawmiddin ya fi kaiwa mubalaga a cikin wannan sufa. Wasu ka ce maliki yawmiddin ne yafi, kowanne dai da yadda suka kalli abubuwan. Amma wasu suka ce, a masu karantawa da maliki suka ce ba bukatan mu karanta da maliki yawmiddin. Dalili, rabbil alamina, ubangijin halittu, ubangijin dukkan abin da ba Allah ba, ya wadatar da mu da mu sake sufanta shi da maliki, mamallakin su hailo. Can ma da mun ga mun faɗa shi ne ubangijin kowa, ba buƙatar sai mun sake maida shi da maliki. Surakan maliki ya kamata, da maganganu dai da malamai suka yi da yawa. A maliki yawmiddin, Allah tabaraka wa ta'ala shine mamallaki, ma'ana mai mulki, mai iko, mai tasrifi, kamilin tasrifi da babu wani wanda zai masa munaza'a a ranar lahira. Shi ya sanya yake banci yawmiddin, wato ranan da za a yi sakamako. An ce yawmiddin, ranan sakamako kawai. A shine a kamar kamatu dinu tudan, wato alkayisu wa manzala sallallahu alaihi, alkayisu man dana nafsahu, wai mai hankali shine wanda yawa kanshi hisabi kafin a yi mar. To wannan addin din shine muhasaba, ranan da za a yi sakayya. To shi ya sanya Allah yake banci kanshi da sunan maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, tare da dukkan ranaku, dukkan kowane lokaci Allah ne mai mulkin su.
Amma me yasa yake banta? An tambayi Annabi alaihi salatu wasallam, me yasa Allah tabaraka ta'ala yake banci mulkin shi da ranar lahira kadai? Sai ce saboda a ranar ne babu mai masa munaza'a. Amma a nan duniya ai an riƙa samun masu kiran kansu su ma alloli ne, ko har wani ya tara ma jama'a ya ce to ni ban hana ku yi ƙananan alloli ba, amma dai in kun yi ni ne babban, ana rabbukum al'ala, ko in kun yi ba laifi, kowa je dan ƙaramin Allah a gida, da ku da kowanne da familin su suna iya yin Allah, kabilan suna yin Allah, ma ku sani in duk kun tara su ni ne ogan, ni ne babban duka, ana rabbukum al'ala. Ko ga Namarudu shi ma yayi jayayya da Annabi Ibrahim, aukan lazi hajja Ibrahim fi rabbihi anatahu Allah, alam tara allazi hajja Ibrahim fi rabbihi anatahu Allahu mulka. Ko wannan shine Namarud, shine wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim a cikin lamarin shi ma dan ya samu mulki, wanda Imam Qurtubi ya kawo maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan aya, wanda madmunin ta ya ce to duk mulkin da idan an same shi, a madmunin zance shi ce duk mulki da idan an same shi zai jawo girman kai, haramun ne a nemi wannan mulkin. Musulmi haramun ne nemi wannan mulkin in ya same shi zai jawo masa girman kai, saboda Namarudu Allah ya faɗi dalilin girman kan shine anatahu Allahul mulk. Daga Allah ya bashi mulki sai fara tunanin to shi ma fa ya zama wani abu, ya fara girman kai, girman kai da har ya kai shi da'awar uluhiyya da rububiyya. Saboda haka dai a maliki yawmiddin, a nan duniya akwai masu munaza'an mulkin Allah tabaraka ta'ala, amma idan aka je ranar lahira babu wani mai munaza'an mulkin Allah tabaraka ta'ala. Shi sanya ce a ranan zai ce limanil mulkul yawma, wa kuma yake da wani sarauta, ina masu da'awan sarauta a duniya? Dukkansu da mai sarautan da mara sarautan sai su amsa su ce lillahi alwahid alqahar. Allah da duk wani mulki na ƙarya ne, naka ne kaɗai gaskiya, so da haka kai ne sarki na gaske. Wasu sun ce bayi ne za su amsa wa Allah lillahi alwahid alqahar, wasu suka ce Allah ne zai amsa ma kanshi da kanshi, saboda in yayi kiran ma ba mai iya amsawa, saboda haka sai ya amsa ma kanshi da kanshi ce lillahi alwahid alqahar. To wannan mulkin ya keɓanci wancan wunin ne shi kaɗai, shi ya sanya Allah tabaraka wa ta'ala a nan ne bai da munazi'. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin shine mai mulki a ranan lahira, ranan da za a yi sakamako, ranan da ba abin da zai fidda ka sai addini. In mun ɗauke shi ma'anar maliki yawmiddin a matsayin addini, to babu abin da zai cece ka a ranan sai addini. Shine yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, ko ba wanda zai yi amfani. To wani addini ne wannan? Addinin nan guda ɗaya ne. Kowane annabi da ya zo addinin musulunci, ba wani annabi da wani addini daban wanda ba musulunci ba. Shi ya sanya Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna dina inda Allahil islam. Addini a wurin Allah guda ɗaya ne kaɗai, shine musulunci. Shi yasa wani wuri ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min khasirin, wa huwa fil akhirati min khasirin. Ko duk mutumin da yayi wani addini wanda ba na musulunci ba, to Allah ba zai ansa ba, kuma in ya je lahira zai yi nadama dan yayi hasara. Menene hasaran? Lokacin da musulmi ran juma'a ya tafi masallacin juma'a, ya je da huɗuba da sallar juma'a duka aka yi aka kare a cikin minti 30 ko 40, ya samu lada. To haka kuma wani zai tafi ranar Lahadi coci, ya je kila shi zai waje awa 3 ma a coci, kaga ya linka ibadar musulmi don su shida daɗe wanda yi, amma kuma sai ya zama asara. To duk wani abu da musulmi zai zo ya samu lada saboda ya yi a ka'idar addinin da Allah yake amsan aikin mai aikin. Amma wancan zai je ta wahala, sai an je lahira ce wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansuran. Sai a tare, wannan shine ibadanka na coci, eh wannan shine ibadanka na Yahudi, eh wannan shine ibadanka na bautan gumaka, eh to kalli haba'an mansuran. So ashe a ranan ba wanda zai ceci kanshi ko ba abin da zai ceci mutum sai addinin ka. Shi yasa aka an danganta rana idan mun ɗauke shi a matsayin amanan shi na addini din. Amma dai malamai da yawa sun ɗauke shi ma'anan muhasaba kawai. Shi ya sanya a maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini, mamallaki a ranan da addini kadai zai yi amfani. Shi yasa sai aka danganta wa wurin ma sunan addini. Annabawa ga baki ɗayansu idan ka bi ga baki ɗaya zaka iske a musulunci suka yi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, maganar Annabi Yaquba ta tabbatar mana da cewa dukkan familin shi a musulunci suka yi, dan abinda ma kowanne yake yin wasiya in zai bar duniya kenan ko. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahida, sai ce mi wa nahnu lahu muslimun. Dama Alqur'ani ya faɗa Annabi Ibrahim kan ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin.
Ko walakin kana hanifan muslima. Annabi Musa alayhi salatu wasalam da ya zo ya kira mutanen shi, fa Allah ya kira mutanen shi cewa su zo su bi addinin musulunci. Shi yasa lokacin da Fir'auna zai mutu ya ce zai shiga addinin Annabi Musa, sai da ya kama sunan addinin. Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ashe ya tabbatar cewa yana cikin wato musuluncin aka yi ta kiran shi zo yayi kenan, ya kiya. Yau sai ce to ni ma dai yau musulmi ne, wato addinin da aka daɗe ana kiran shi yayi, ya kiya kenan. Annabi Isa alayhi salatu wassalam lokacin da ya zo yana neman manan sari ila Allah, qala hawariyuna nahnu ansarullah, ko amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. So da haka dukkan annabawa ga baki ɗaya musulunci suka yi. Alhamdulillah, ana nuna mun kaman lokaci yana tahowa. A gurguje dai wannan shine zamu tsaya yau kenan akan ma'anan maliki yawmiddin. Ya dan Allah tabaraka wa ta'ala kai mu gobe zamu tashi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in zuwa ƙarshen sura insha Allah, da abinda Allah da ya kaddara zamu karanta. Abinda zan dan ƙara shi a gurguje shine wannan kalma ta alhamdulillah abu ne da shine nau'in godiya na dukkanin bayin da Allah ya wa baiwa. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa annabi Adamu, ya halicci annabi Adamu, farkon abin da annabi Adamu ya fara yi shine atishawa, sai mala'iku suka ce masa kul alhamdulillah, sai ya faɗi alhamdulillah. Annabi Nuhu da Allah ya halakar masa da makiyan shi, Qur'ani sai ya ce masa wa qul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi zalimin. Ko annabi Ibrahim da Allah tabaraka wa ta'ala ya mai baiwa sai ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Annabi Suleiman da annabi Dawud suka ce da suka tashi magana cewa wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Ko so duk zaka iske annabi sallallahu alaihi wasallama Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli kabir takbira. Yan aljanna in sun shiga aljanna zaka ji suna cewa akhir da'awayhum alhamdulillahi rabbil alamin. So wannan ya sanya ake kiran kowane bawa duk abin da ya samu na alkhairi ya gode wa Allah. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashkuru qaidun ni'ma. To yanda godiyan ake yi abu ne guda uku. Na farko, idan Allah su sharɗan godiya na farko, ka yarda da wanda ya yi maka cewa wannan baiwar daga Allah ne tabaraka wa ta'ala, ka yi itirafin wanda ya maka wannan baiwar. Na biyu, ka ɗaure gabanka, wato dan shi godiya akwai godiya ta harshe, akwai godiya ta hannu, ta gabbai kai, akwai kuma godiya ta zuciya. Godiya ta harshe shine kawai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta zuciya, ka kalli wannan ni'imar daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan godiya ta gabbai, duk wannan ni'imar kar ka fuskantar da ita cikin saɓon Allah, a ka fuskantar da ita cikin abin da Allah ya maka ido, to da ya hana wani ido, kai da ya baka mai kai da shi, sabo ka kalla, haramun ka kalla, ko abin da Allah ya halatta. Allah ya baka hannu, wani ba shi da hannu, wani irin nau'in godiya kai, abin da Allah ya yarda ka kama ka kama, ko kuma haram ka taba da shi. Allah ya baka kafa, ina ka je da kafar? Allah ya baka kunne, me kai da kunnen? Allah ya baka harshe, me kai da harshen? Allah ya baka dukiya, me kai da dukiya? Komi da Allah ya baka, to ana so alaman ka gode ka sarrafa wannan abin cikin abin da bin Allah tabaraka wa ta'ala ne, ba sabo ko haramun bai, ma'anan daidai ne ko da sabo da haramun. So wannan dai shine a gurguje abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kure kuma Allah ya gafarta mana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.